وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Yan uwa masu girma, ina mana sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala cikin ikonsa da iyawarsa ya nuna mana wannan rana mai albarka, ranar Laraba da muke haɗuwa cikin wannan masallaci na Juma'a, Masjidul Ansar da ke wannan unguwa mai albarka, don haɗuwa akan wannan darasi na ulumul Qur'an a cikin wannan littafi na al-muqaddimat al-asasiyya fi ulumul Qur'an na Dr. Yusuf ibn Abdullah Judai. Yau muna 19 ga watan 7, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1442, wanda ya daidai da 3 ga watan 3, miladiyar Isa ɗan Maryam in sahha 2021. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sanya mana albarka a cikin abin da za mu karanta a wannan rana. Har yanzu dai ba mu gushe ba, muna nan akan magana haɗa Alƙur'ani a matakinsa na uku, wanda muna nan akan bayanin wato inkarin Abdullahi dan Mas'ud a matakin farko na haɗa al'umma baki ɗaya akan Alƙur'ani, akan masahif da Uthman bin Affan ya kai matsaya akan a haɗu a kai da ƙone duk wanda ba wannan ba. Mun tsaya a dalili na uku na ababen da ake magana a kan shi Abdullahi dan Mas'ud, Allah shi ƙara masa yadda. Ya ce wa thalithu, abu na uku, inkaru tahriq al-masahif. Cikin ababen da ake maganganu akan Abdullahi dan Mas'ud shine cewa ya yi musu ƙona masahif allati la tuwafiqu al-mushaf al-uthmani, duk wani mushafi da ke ga wani sahabi wanda bai daidai da abin da aka kai matsaya a kansa ba, to Uthman dan Affan ya yi umarni da ƙone sa. Yace inna an-nasa qabla al-mushaf al-imam kanat indahum al-masahif allati intasakhuha li anfusihim. Yace abin da aka sani kafin wannan mushaf na al-imam, wato mushafin da shi Uthman dan Affan ya sa aka tsayo a kansa kafin zuwansa, sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun kasance kowa da abin da ke gare sa. Wani yana da Qur'ani kamil ya rubuta shi, wani yana da wata sura, wani yana da wasu surori daga cikin Alqur'ani, kowa gwargwadon abin da Allah subhanahu wataala ya sauƙaƙe masa ne ya haɗa daga cikin Alqur'ani. Yace wa rubbama kana marji'un nas fi dhalik, ya ce yana yiwuwa ya zama makoman mutane a cikin wannan ila man sami'u minhu min al-qurra'i min as-sahabati aw ghayrihim. Makoman mutane a wannan lokaci zuwa ga wanda sun kaji Alqur'ani daga wurinsa, daga cikin makaranta na cikin sahabbai ko waninsu. Yace fa jaizun alaina al-ikhtilaf, ya ce saboda halal ne a samu saɓani ga waɗannan, dan wannan ya ji ga Annabi, sahabi ne, Annabi ya karanta da shi da harafi da cikin harufan nan guda bakwai, sannan ya karanta da sahabi ne da harafi da cikin harufan nan guda bakwai, ya karanta da sahabi ne da harafi da cikin harufan nan guda bakwai. Wane yanzu musulunci ya yi ƙarfi ya bazu a duniya, an aika shi a ƙasar kaza, shi ne wakilin manzon Allah a can. Sahabi wani aika shi a ƙasar kaza, shi ne wakilin manzon Allah a can. Sahabi wani aika shi a ƙasar kaza, shi ne wakilin manzon Allah a can. Kuma kowane su Annabi ya karantar da shi da harafi da cikin harufan nan guda bakwai. Saboda dole ne a samu wannan saɓani ne. Ya ce sawa'un bi sabab ikhtilaf al-huruf allati balaghahum al-Qur'an alaiha am bi sabab an-nasakh. Ya ce saɓanin da ake samu gare su, shin miye dalilin sa? Saboda haruffan nan ne guda bakwai da Annabi ya karantar da su daban-daban, ko saboda wato naskin da aka samu, ila wata aya an shafe ta, sahabi wani yana Basra, sahabi wani yana Sham, sahabi wani.
Shi an riga an tura shi je tsare wancan waje. Yace wa sani'u Uthmana innama qasara ila tauhid almuslimin ala mushafin wahid. Shi kuma aikin da Uthmanu ya na Affan dhun Nurayn, Allah ya kara masa yadda, ya yi shi ne dan kaɗa kan musulmi akan mushafi ɗaya, ya zama shine makoma ga kowa. Duk wanda ba wannan ba, to shikenan kuma an ƙone sa. Fa hina kutibat al-masahif al-uthmaniyya, ya ce lokacin da aka rubuta wannan masahif din, wanda Zaid dan Thabit ya zama jagora, ya zama ciyaman na kwamitin rubutawa. Wannan Qurayshawa guda uku suka zama su ne members, manyan membobi na rubuta wannan Alqur'ani din. Ja'alaha amirul mu'minina Uthman ibn Affan al-marji'a lil muslimina bi masahifihim. Amirul mu'minin Uthman ibn Affan ya sanya wannan masahif da su zama su ne makoma ga musulmai. Wa amara bi izalati ma siwaha, ya ce duk wanda ba wannan da aka yi matsaya akan su ba, to a gusar da su, a shafe su. Mimma kutiba an ghairiha, abin da ya zan ba wannan kwamiti ya wannan aikin ba. Aikin da kwamiti ne akan Alkur'ani shine kawai ya zama ya approving matsayinsa na leader na musulmi na duniya baki ɗaya. Ya ba da approval na wannan kwamiti, aikin kwamitin. Wanda ba wannan ba to a shafe shi. Dan a tsaya kan abu ɗaya, kowa ya san duniyar musulmi ta koma akan musahif nan wanda aka nasakha su, aka baza su ga duniya. Yace fasa'a zalika Ibn Mas'ud. To wannan aiki da Uthman dan Affan yayi ba tare da shi Abdullahi dan Mas'ud, duk da matsayinsa da muka riga muka faɗa ɓangaren Alƙur'ani, ba a jawo sa ba, tunda shi yana can ina, yana can Kufa, yana Kufa. Kaga yana nesa da mi, yana nesa da garin Makka, yana nesa daga garin Madina. To sai wannan abu ya bata mashi rai. Abin da ya so ya zan kafin a yi wannan aikin matsayinsa, a gwadi matsayinsa ga Ƙur'anin, a aika masa manzo a ce ana neman sa bisa ga wani muhimmin abu, a ce mi a shawarar shi, to sai ba a yi wannan ba. Uthman ibn Affan ya taƙaito da aikin da magabatan shi suka yi, Abubakar da Umar. An fahimci wannan ko? To wannan abu shi bata masa rai. Kuma wa aba an yusallima mushafa, ya ce ko alama ni kan ba zan ba da nawa ba. In karɓi surori daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana faɗi baki da baki, yana faɗi ina rubutawa, a ce zo in ba da su a ƙone, ce wannan shi ba zai yi ba. An fahimta ko? Wa aftan nasu bil ihtifaz bi masahifin, bai tsaya kansa ba, huɗu ba ma ya hawa membar ya ce duk wanda ya rubuta wani abu daga bakin manzon Allah kai ne ya baya, ni ban yadda ba, kuma kada wani ya bayar. Kama tadullu ala zalika al-akhbaru an wannan magana ce wadda akwai hadisai akhbar wanda suke tabbatar da haka daga wurin shi Abdullahi dan Mas'ud. Yace wa minha, daga cikin wannan akwai riwaya wanda aka karɓo ta daga Khumair dan Malik al-Hamdani, ya ce umira bil masahif an tughayyar, ai umarni da cewa a canza masahif. Qala, ya ce qala Ibn Mas'ud, sai Abdullahi dan Mas'ud ya ce man istata'a minkum an yaghulla mushafahu falyaghulla. Duk wanda ya zan ya samu damar ɓoye al-ghulul na wurin abin da ake ce magulul, wa man yaghlul, wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawm al-qiyamah. Duk wanda ya yi gululi, abin da ake ce gululi, ka ɗauke wani abu ka ɓoye wanda ba haƙƙinka ba, to za ka zo da wannan ɓoye wanda ka yi gobe kiyama. To ce duk wanda yake damar ɓoye masa ne, ya ɓoye rubutun da ya ga daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya rubuta da kansa, to fa zai gulla. Duk wanda ya samu damar ɓoye ya maza ya ɓoye abinsa. Fa innahu man ghalla shay'an, domin duk wanda ya ɓoye abu, to ja'a bihi yawm al-qiyama, zai zo da wannan abin da ya ɓoye gobe kiyama. To kai ka zo da Qur'ani, in kowa ya cuta ya ɓoye, kai Qur'ani ne ka ɓoye ka zo da abinka. Saboda ba abun kunya ba ne mutum ya zo da Qur'ani gobe kiyama, shi to kowa ya ɓoye abin da ya bayyana da shi gobe kiyama. Thumma qala, sannan ya ce, qala ya ce, thumma qala, sannan ya ce, qara'tu min fami rasulillah. Shi Abdullahi dan Mas'ud ya ce, ni daga da kuke gani na karanta daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai daraja 70 sura, sura 70. Qur'ani daga sura nawa ne? 114 ne. To ya karanta 70. Yace afa atruku ma akhadtu min fi rasulillah, yanzu ana yana yiwa a ce in ba abin da na ansa daga bakin manzon Allah. Ya karanta man ina saurare, na karanta ya saurara, na rubuta, a ce yanzu in bashi in koma ga wani. Kun ga wannan ko ji wannan zai zan Abdullahi dan Mas'ud kenan yana da hujja. Wannan hadisi ingantacce ne, ya isnadin sa salih. Imam Ahmad ya fitar da shi a hadisi na 3929, da Umar dan Shabba a cikin tarihin Madina, shi ma mujalladi na 3, hadisi na 1006, da Imam Tabarani a cikin Al-Kabir Wato mujalladi na 9, shahi na 70. Ibn Abi Dawud shi ma fitar da wannan, shahi na 15. Ibn Asakir shi ma fitar da wannan a cikin wato littafinsa a mujalladi na 33, shahi na 139, daga hanyar Isra'ila ɗan Abi Ishaqa daga Humayr da wannan riwaya ɗin. Wa qawlihi tughayyaru, to da ya tughayyaru ay tuzal, a gusar da baya ne a canza ba, yana da a gusar. Wani amana ce ta ilimi ma da ya fitar mana hadisin ma ga isnadinsa. An fahimci wannan ko? Sai kuma riwaya ta biyu ya ce an Abi Maisara Amr ibn Shurahbil qala ata alayya rajul wa ana usalli. Shi Abu Maisara dan Shurahbil ya ce wani mutum ya zo mani ni ina sallah, fa qala, sai ya ce thaqilatka ummuka, ai mahaifiyarka ta yi rashinka ko ta yi wabinka. Ala araka tusalli, ya ce ya nake ganin kana sallah, ina magana sallah gare ka? Wa qad umira bi kitabillahi an yumazzaqa kullu mumazzaqin, ga ta ai umarni da littafin Allah a kece shi, wato kowace irin kecewa, bi ma'ana a kusan da shi. Qala, ya ce sai na ce shi Abu Maisara ya ce fa tajawwazu fi salati, sai ne maza na gama sallah da sauri, tajawwazu na ya abu da sauri, ya ce ni maza na gama sallata dan na ji magana mai girma. Wa kuntu uhbas, ya ce na kasance ku ga al'ada in gama sallah ana tsare ni a jeman tambayoyi, matsayina na mashahuri tabi'i mai daraja. Fa dakhaltu dara, ko kuma sahabi mai daraja, ya ce fa dakhaltu dara, na shiga wato gida, sahabi ne ba tabi'i ba, ya ce na shiga gidana walam uhbas, wato tun daga masallaci har ya kai gida ne ba a tare shi ba, ba wanda ya tsare shi. Wa raqitu falam uhbas, ya ce ni hawa wata takala ta shiga gidana, wato hannun kai ni hawa wata takala kila gidan gidan sama ne, ya ce walam uhbas, har yanzu dai ba wanda ya tsare ni. An fahimta ko? Wato yana gaggawa. Yace fa idza ana bil Ash'ari, ya ce ina cikin haka sai gashi na haɗu da Abu Musa al-Ash'ari wa Hudhaifa, da Hudhaifa ibn al-Yaman, wa Ibn Mas'ud, da Abdullahi dan Mas'ud, yataqawala, suna maimaita magana, wanga ya ce kaza, wannan ya ce kaza. Wa Hudhaifa yaqulu li Ibn Mas'ud, shi Hudhaifa ibn al-Yaman yana ce ma Abdullahi dan Mas'ud, idfa ilayhim hadha al-mushaf, kai hankuri ka ba su, ni ina ganin ba su alkhairi ne, ka ba su kawai. Qala, sai shi Abdullahi dan Mas'ud ya ce wallahi la adfa'u ilayhim, na rantsi da Allah ban ba da Qur'ani na. Aqra'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka san matsayin wannan Qur'anin gare ni? Manzo Allah ya karantar da ni bid'an wa sab'ina sura, sura 70 da wani abu, kuma na rubuta, yana faɗi gani yanzu isnadi na ali ne, ba isnadi da kai wannan, gani ga manzo Allah yana karantawa ina ji, ina karanta mai yana cewa yayi, ina rubutawa, kuma yanzu ba wani shi kaga ya dace yin haka. Thumma adfa'u ilayhim, ya ce sannan mika mun shi, wallahi la adfa'u ilayhim, ya ce wallahi ban bayarwa ba, zan ba su ba, tunda na san idan ba mi za a yi konewa za a yi, shikenan duk wanda ake da ya ce gaban za kenan. Hadha al-hasr, wannan shi ma hadisi ne ingantacce, Abu Ubaid ya fitar da shi a cikin Fada'il Qur'an, Imam Tabarani a cikin wato mujalladi na 9 shahi na 71, Imam al-Hakim raqami a hadisi mai lamba na 2896 ta hanyar Abdullah ibn Aun wanda ce haddathani Umar ibn Qais an Abi Maisara bih. Wato abin da yake suna muna hadisi ne ingantacce. Qala al-Hakim sahih al-isnad. Qultu, mala ya ce nace huwa kama qala, lalle ingantacce ne kamar yadda ce. Wa Umar ibn Qais huwa al-Masir. Umar dan Qais shine ake cewa al-Masir. To sai ce hadha al-hasr ya'udu ilayhi jami'u ma yuzkaru an Ibn Mas'ud. Yace duk wanda abubuwan da aka faɗi su ne abubuwan da ake faɗa aka Abdullahi dan Mas'ud min asbab al-i'tirad ala al-jami' al-Uthmani. Wannan abu su ne ababen da ake faɗi akan dalilansa na yin i'tirad, kin yadda da abin da Uthman dan Affan yayi. Yace amma ga ansa da za a baka. Ansa wannan din ko wace hujja ne wanda za ka yi ta kama ka, to malam zai bi ta da dalilai wanda ka nuna cewa su da suka yi ba su yi laifi ba, kuma an rinjaye shi, kuma da ƙarshe zai sallama shi ma insha Allah. Yace wa jawabu bi ikhtisar, ga jawabin abin da ake faɗa din ko wace zai bi su gaba bayan gaba. Yace qaddima Zaid ibn Ali, lalle tabbas an gabatar Zaid dan Thabit akan Abdullahi dan Mas'ud, tare da matsayin Abdullahi dan Mas'ud da aka faɗa.
Yace li anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fara amince ma Zaid, ita ma huwa ala kitabati alwahyi. Annabi ya amince ma Zaid ya zama matsayin sakataren sa wanda zai rinka rubuta masa alqur'ani, kuma Abdullahi dan Mas'ud na nan, annabi bai ce shi ne wannan ba. Kenan aikin da suka yi sun yi aiki koyi da wa? Da annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ganin amintacce annabi ne akan wahayi. Yace wa hadhihi khaslatun, ya ce wannan matsayi takfi wahda li taqdim Zaid, shi kadai ya tsaya cewa annabi ya zaɓe, to ya isa a gabatar da shi fiye da kowa. Jama'a muna fahimta? Yace wa kaifa wa qad jama'a alqur'ana wan nabi sallallahu alaihi wasallam hayy. Yace ya ba zai zama haka ba, shi Zaidu ya hada alqur'ani tun daga Fatiha har Nasi, annabi na raye ya hada shi, ya haddace kuma ya rubuta, kuma da umarnin annabi. Wa atamanahu Abubakar as-Siddiq, sannan ba Uthman ya fara amince masa ba, Abubakar shi ma ya amince masa. Wa fara amince masa? Annabi. Wa biyo baya ne? Abubakar. Wa Umar al-Faruq ala al-jam' al-awwal, haka nan Abubakar da Umar su suka fara amince masa bacci Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne na biyu akan hada alqur'ani matakin farko. Wa ma i'taraba Ibn Mas'ud alaihi ma fi dhalika, kuma Abdullah dan Mas'ud yana raye, yana raye bai musu mu'araba, bai ce don me kuka gabatar da shi ba gani. Jama'a kuna fahimtar da bayani ne ko? Kenan abin da Uthman yayi yana da sabiqa, annabi ya fara, sannan ash-shaykhaini Abubakar da Umar sun yi haka. Yace wa ma darra Zaidan an yasbiqa Ibn Mas'ud bis-sin aw al-islam, ya ce wannan ba zai cutar da Zaidu ba dan Abdullahi dan Mas'ud ya riga shiga musulunci ko ya girma ga shekaru, aw talaqi li ba'd suwar al-Qur'an, ko ya riga shi an san wani sashi na surori daga cikin al-Qur'ani, talaqaha Zaidun min ba'd, ai shi ma Zaidu ya anshe su da baya, ya karɓi wannan surar da Abdullahi dan Mas'ud ya karɓa ga Annabi, shi ma ya karɓe su daga baya, mushafahatan, baki da baki, bakin wa da nawa? Bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai daraja da bakin Zaid dan Thabit, yana karantawa yana ji. Min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, duka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da yake godogo shi Abdullahi dan Mas'ud na yayi kaza, shi ma zai yayi. Wa khattaha bi yadihi, kuma ya rubuta su da hannu ne shi Zaid dan Thabit. Kaga wannan matsayin da Abdullahi dan Mas'ud yake gwada yana da shi, shi ma yana da shi, illa shi ya ce ya riga shi, amma yana da wannan shi ma. Thani, abu na biyu, ما قصد أحد من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم، لا عثمان ولا غيره، الغض من منزلة المسؤول في الإسلام، بل فضله عنده مجمع عليه وإن اختاروا غيره لهذه الوظيفة. Yace sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dukkansu, Usmanu ko waninsa, ba su yi nihin wannan abu da suka yi na gabatar da Zaidu ba, ba su nihin rage tauye matsayi na Abdullahi dan Mas'ud ba a cikin musulunci. Dukkansu sun yi ittifaki akan Abdullahi dan Mas'ud matsayi ne da daraja ta kowa ya da matsayin da a gare shi, amma sun zaɓi Zaidu ne akan wancan abubuwa da aka ambata. Kuma wannan zaɓen da suka yi ma Zaidu bai rage ma Abdullahi dan Mas'ud daraja ba, yana nan da matsayi ne. Ba haɗa wanda a Kufa da wanda annan ana so a yi abu nan take aka matsaya matsala ce ta taso. Kun fahimci wannan ko? Na uku, shuhuduhu al-ardata al-akhira, la rayba annahu min asbab tafdilihi wa taqdimihi fi al-Qur'an, lakinnahu nafsuhu lam yaj'al shuhudahu laha mimma yurajjihu ala Zaid. كذلك ابن عباس لم يعدل على قراءة زيد مع قوله المذكور، وإنما الفائدة في قول ابن عباس أن ما جاء في حرف ابن مسعود فهو غير منسوخ التلاوة. Yace abu na uku, shi Zaid dan Thabit ya halarci al'ardatul akhira wadda aka yi ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Jibril yana zo annabi ko shekara sau ɗaya, amma a shekarar ƙarshe ya zo mai sau biyu. To wannan ardul akhira wadda gare ta duk abin da aka karanta na alqur'ani shi a tabbatacce, ba a faɗi nasikh ba, ba a faɗi mansukh ba. Duk abin da ya zama mansukh ne ba a faɗi shi ba. An bayyana ko? Duk ayar da za an shafe ta tilawatan, to ba Jibril annabi sallallahu alaihi wasallam bai karanta ta ba, babu ta, an shafe ta. Bai karanta ma annabi ita, shi ma annabi bai karanta ta ba. Wato Qur'ani da muke karanta shi yanzu shine ardul akhira din. To Abdullahi Zaid ibn Thabit shi ke rubutawa, sai annabi ke karantawa. Ya halarci wannan ardul akhira din. Kun wani ba ƙaramin matsayi ba ne. Yace babu shakka wannan yana cikin manyan Dalilan da yasa aka gabatar da Zaidu akan Abdullahi dan Mas'ud. Haka nan Abdullahi dan Abbas bai karkatu akan qira'ar Zaidu duk da wancan magana da yayi. Yace abin da an fa'ida a cikin maganar dan Abbas, abin da ya zo a cikin harafin Abdullahi dan Mas'ud fa huwa ghairu mansukh tilawa, babu mansukh tilawa a cikin rubutun da Abdullahi dan Mas'ud yayi. Kawai shine ke suna muna cikin wancan zance da yayi, amma ba yana nan ya fifita Zaid dan Thabit, ya fifita Abdullahi dan Mas'ud akan Zaidu ba, ba shi Abdullahi dan Abbas ke nufi ba. Yace ala anna qawl Ibn Abbas muqabalan bima huwa mashhur, duk da cewa maganar da Abdullahi dan Abbas yayi ta ci karo da abin da yake mashhuri min kaunin qira'ati nas allati fi hadhihi al-masahif hiya al-ardh al-akhira, cewa karatun mutane da ake na alqur'ani a wannan lokaci shine ardh al-akhira din. Wa min ad-dalil alai, dalilin da ya tabbatar mana cewa karatun da muke na alqur'ani na yanzu wanda Uthman ibn Affan ya tabbatar da duniya akan shi shine ya zo mana har yanzu, hadithun Samura ibn Jundub, hadithin sahabi ne mai daraja Samura dan Jundub radiyallahu anhu qal, ya ce urida alquran ala rasulillahi aradat, an gitta an bijiro alqur'ani ga Annabi sallallahu alaihi wasallam bijirowa daban-daban kowace shekara. Fa yaqulun, sai su ce inna qira'atana hadhihi hiya al-ardh al-akhira, sai ce karatun mu wannan shine ardh al-akhira, shine wanda aka tabbatar da duniya a kansa. Sannan wata riwaya daga Muhammad bin Sirin ya ce yarawna aw yarjuna an takuna qira'atuna hadhihi ahdath al-qira'atayn bil ahdan bil ardh al-akhira. Sun kasance suna cewa ai karatun mu wannan muna fata muna ƙauna ya zama shine wato karatu da asabo wanda a kusa ga ardh al-akhira. Su sahabbai suna cewa haka. Ka kenan akwai wanda akwai nasikh bai sani ba, yana waje kaza bayanan aka yi ardh al-akhira. To wannan shi Zaid dan Thabit yana nan zaune aka yi ardh al-akhira ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya shahari wannan arda din, ba hada shi da wanda ba shi ba. Malaka wajhul jam'i bain al-akhyar bain al-akhbar, ya ce ya za mu mu hada kanun wato wannan zantuka guda biyu, mu hada hantunan su. Yace an naqul, mu ce haythu inna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, duk da masanci Annabi sallallahu alaihi wasallam urida alaihi al-Qur'an fi amihi alladhi tuwfiya fihi marratayn, an bijar da alqur'ani gare sa a shekarar nan da ya wafati so biyu, bi'tibari wuqu'i dhalika minhu ma'a Jibril alayhi salam, da lura cewa wannan ya faru da shi da Jibril aminin wahayi, aw marratin bi'tibari wuqu'i al-ard min at-tarafayn, ya ce ko kuma lokuta daban-daban ta lura da cewa wannan al'ard din yana zuwa ta gehe biyu, gehen Annabi sallallahu alaihi wasallam da gehen Jibril, Annabi sallallahu alaihi wasallam Jibril alayhi salam, shi Annabi da Jibril. Fa yakunu Zaidun hadara ihdaha, ya ce sai mu ɗauki cewa shi Zaidu ya halarci arda daga cikin ardat din, wa Ibn Mas'ud al-ukhra, Abdullahi dan Mas'ud shi ma halarci guda, saboda shi Abdullahi dan Mas'ud yana gudu cewa shi al-ard al-akhira da shi aka yi. Zaid dan Thabit kuma shi kowa ya sani al-ard al-akhira shi ma da shi aka yi, to a arda tare aka yi, ba ma ki Abdullahi dan Mas'ud ya halarci guda, Zaidu ya halarci guda, shikenan magana ta kare. Rabi'an, na huɗu, mustanad Zaid fil jam'i innama kana as-suhuf allati jama'aha fi ahli Siddiq. Shi wa Zaidu hadawa ga da yayi lokacin Uthman dan Affan ba wata sabuwa ce ba, aikin nan ne da yayi na farko shine aka ɗauko. Dan an ce ai shi Uthman dan Affan ya aika ma Hafsa, ya ce an arsili ilaina bisuhuf, ya ce ya ki Hafsa, Qur'anan nan da a wajenki ko kofis ɗin na Alƙur'ani da a wajenki, aiko mana da su. Su ne aka ansa aka ba Zaidu, aka haɗa mai membobin kwamitin Qurayshawa guda uku, aka ce ku je ku yi aiki. Aka ce in an samu saɓani wajen rubutun Qur'ani da kai da su, kai Zaidu ka ban musu dan su Qurayshawa da kai ba Qurayshi ba ne. Kun ga ba sabo ba ne, wannan aikin dai na farko aka ɗauko aka yi amfani da shi. Yace walam ya'tamid hifdhahu aw hifdh ghairi mujarrada, bai dogara ga haddar kansa ba shi Zaidu ko haddar waninsa, a'a wancan aikin dai ne aka ɗauko aka ƙara mai kuskure ma aka tabbatar. Kun ga kenan ba bambanci tsakanin jami'in Abubakar da jami'in Uthman. Mai bambanci kawai shi bambancin jami'in Uthman an tabbatar da su akan harafi ɗaya, wancan kuma harufa ne gaba ɗaya a saba ne. Jama'a mun fahimta ko? Yace kadhalika fa innahu lam yanfarid bi shay'in min ghairi taklif fi mas'uliyati wazifati al-jam'. Yace shi Zaidu bai keɓantu da wani abu ba, bai kaɗai da wani abu shi kaɗai ba, baccin aikin da an ka bashi na tattarawa, shi na aike ne na tattara alƙur'ani, bai shigar da wani abu nashi a ciki ba. Wa qad wafaqa Uthman haythu tamma dhalika fi shirafi.
Yace Uthman wanda a shugaba khalifa na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mai muwafaqa lokacin da gama wannan aiki, kuma ya yaba ma wannan ishrafin da yayi, ya yaba ma wannan jagorancin da ya bisa ga ishrafin Uthman. Dan Uthman shine wato kamar a ce general supervisor, shi kuma abun nan Zaid dan Thabit shine chairman na committee. Bacin ga chairman ga members, za a yi general supervisor wanda shi zai kula da su baki ɗaya. Wa kula da su gaba ɗaya khalifa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce alaikum bi sunnati wa sunnati al-khulafa'ir rashidin. Uthman dan Affan bai cikin khulafa'ir rashidin? Yana ciki. To shi yayi general supervisor na wannan aikin, shi ya supervision na wannan aikin baki ɗaya. Ya goyi bayan abin da aka yi. Wa Ubay ibn Ka'ab, Ubay ibn Ka'ab yana nan raye. Ubay ibn Ka'ab shine wanda Allah ya ce ma annabi ya je ya saurari Qur'ani daga bakin sa, yana nan kuma ya goyi baya. Wa ghayru, da wani daga cikin sahabbai, min kibari sahaba, na cikin manyan sahabbai, mimman tantahi ilaihim asanid qira'at al-qurra'i sab'a, wanda duk waɗannan su Aliyu dan Abi Talib, su Zaid dan su abin nan Ubay ibn Ka'ab, su ne wanda asanid na qira'o'in al-Qur'ani na qurra'us sab'a ko al-ashara take tukewa gare su. Yau da an baka ijaza ka ganta alqur'ani ga malam wani, shi ma ya karanta ga wani, shi ko ya karanta ga wani, shi ko ya karanta ga wani, shi ko ya karanta ga wani. Ƙarshe inda za a tuƙewa za ka ji an ƙure ne ga wani sahabi. Sahabi nan za a ƙurewa gare ko zan Abdullahi dan Mas'ud, ko zan Zaid dan Thabit, ko zan Ubay ibn Ka'ab, ko zan Ali ibn Abi Talib, gare su zaka ko Uthman ibn Affan, zaka gare su da ake tuƙewa. To wa'annan duk suna nan kuma su yi inkari ba. Yace allati hiya ala wifaq al-mushaf fi ar-rasm, wanda kuma ita qira'an nan da ta qurra sab'a ko al-ashara tana daidai akan wanda aka ce mushaf. Bal ijma'u sahabati wa ammat tabi'in, ya ce kai bal ma wannan ijma'i ne na sahabbai baki ɗaya da wato tabi'ai ɗaliban sahabbai baki ɗaya. Hasilun ala zalika, duk ya tabbatar da wannan. Ma shadda anhum ghayru Mas'ud, ba wanda ya zama sha ya keɓanta shi kadai sai Abdullahi dan Mas'ud, shi kadai ne ce shi bai yadda ba. Yace wa amma sha'anul mu'awwidhatayn, ya ce amma mu'awwidhatayn, qul a'udhu bi rabbil falaq da qul a'udhu bi rabbin nas, fa inna ibn Mas'ud lam yajhad an takuna mimma anzalahu Allah. Abdullahi dan Mas'ud yana cikin abin da ake faɗa game da shi cewa shi bai yarda da asa qul a'udhu bi rabbil falaq ba da rabbin nas a cikin alqur'ani. To me yasa? Yace bai yi musu su kasance Allah ya saukar da su ba, yana musu cewa annabi ya faɗe su ba, a'a bai musu haka, bai musu cewa saukakku ne daga wurin Allah. Ina aka samu matsala da shi? Wa inna ma hasiba annahu ma du'a, shi abin da yayi tsammani du'a'i ne, uhiya ila rasulillah sallallahu alaihi wasallam, aka ma annabi wahayi, ba ai qur'ani ba. Dan an ce mai qul a'udhu bi rabbil falaq, kace ina neman tsari daga ubangijin safiya. To ce wanda aka yi qul yana ganin wahayi ne aka ma annabi, amma ba cikin ba qur'ani ba ne, wato addu'a ce aka gaya mashi. Saboda shi yana ganin tun da addu'a ce bai kamata ba sai a sa ce alqur'ani cikin addu'o'i ne wanda annabi sallallahu alaihi wasallam da yawa yana yi. An fahimci wannan ko? Yace fa ana Alqamata an-Nakhai, an karɓo daga Alqama an-Nakhai anhu, daga Abdullahi dan Mas'ud, annahu kana yahukku al-mu'awwidhatayn min al-mushaf, ya isha na mushaf al-imam din yana karkarewa, yana karkare rabbil falaq da rabbin nas. Wa yaqulu, yana cewa inna ma umira an-nabi sallallahu alaihi wasallam an yata'awwadha bihima, ai ma annabi umarni ne ya ta'awid, ya nemi tsari da wannan sura, wato wannan surorin guda biyu. Wa kana Abdullahi la yaqra'u bihima, shi Abdullahi dan Mas'ud bai karanta su cikin Qur'ani. In ka samu mushaf ɗin Abdullahi dan Mas'ud, to za ka ga ba wannan bi rabbil falaq ba bi rabbin nas, dan shi bai ɗauke su Qur'ani ba, ya ɗauke su matsayin addu'a ce zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya masa wahayi. Wannan hadisi na Alqamah an-Nakhai hadisi ne hasan, Imam al-Bazzar ya fitar da shi a cikin Musnad nasa, hadisi mai lamba 1586. Imam al-Tabarani ya fitar da shi a cikin Mu'jam al-Kabir nasa, mujallad na 9, hadisi na 269, ta hanyar Hassan dan Ibrahim daga Salt dan Bahram, daga Ibrahim, daga Alqama, daga shi wato Alqama an-Nakhai, daga Abdullahi dan Mas'ud. Yace idan muka lura da siyaƙin da aka ambata na wajen Imam al-Bazzar, ya ce wa huwa ajwad min siyaq at-Tabarani, ya fi kyau daga siyaq at-Tabarani, in ja'a nafyul qira'ati bihima, domin cikin siyaƙin Tabarani ya zo da kore karatu da su inda Tabarani mudrajan akan hanya ta idraji fi jumlatul hadith, a cikin hadisi. Fa awhamat anna nabiy sallallahu alaihi wasallam la yakun bi iqra bihima, sai ya zatun ai idraji Wato yana nuna cewa zai sa mutum ya fahimci cewa annabi lalle bai karanta su cikin Qur'ani. Yace wa qultu, sai mala ya ce nan cewa isnaduhu hasan, isnadin wannan hadisi hasan ne. Hassanu shi Hassan saduqun ne. Wasa'irul isnad thiqat, sauran kuma isnadin duka thiqat ne, thiqat thiqat thiqat, sannan saduq. Wannan dai abin da ne na malaman hadisi. Abin da ake so Allah wanda hadisi dai hadisi ne ingantacce. Sannan wata riwaya daga Abu Abdurrahman Sulami anhu, daga gide Abdullah dan Mas'ud din, annahu kana yaqul, ya kasance yana cewa la takhlitu bil qur'ani ma laysa fihi, kada ku cuɗaya alqur'ani da abin da baya cikin sa. Fa inna ma huma mu'awwidhatan, wa'annan da kuke karanta kuna cewa qur'ani ne, mu'awwidhatan ne, wato abin neman tsari ne, ta'awwadha bihi annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya nemi tsari da su, qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Wato shi yana ganin ba cikin alqur'ani. Wa kana Abdullahi yamhuha, Abdullahi ya kasance yana shafe su min al-mushaf, daga cikin mushaf. An bance da ko yana shafe su daga cikin mushaf. Ya kasance yana shafe su daga cikin mushaf. Wannan duk yana so nuna mana cewa Abdullahi dan Mas'ud mu'awwidata ne, shi yana ganin ba cikin alqur'ani, wahayi ne ga annabi. Shi yasa aka mana riwayar da isnadin da komai dan musani. Yace fa ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud ya alamu mu'awwidatayn, ya san mu'awwidatayn ba bai san su ba. Wa yaqul bi qawli nabi sallallahu alaihi wasallam umira bit ta'awudh bihima, kuma ya tabbatar da ba yana musu ba cewa annabi sallallahu alaihi wasallam an umarce shi ya nemi tsari da su. Lakinnahu yunkiru an takuna min alquran. Me yake inkari, me yake musu? Yana musu su kasance daga cikin alqur'ani. Musun da yake yi, bai yadda suna cikin alqur'ani ba, amma ya yadda wahayi ne, ya yadda an umarci annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsari da su, amma yana musu su kasance daga cikin alqur'ani. Ya ce wa malan ce wala raiba, babu shakku, babu kokanto, anna mithla hadha azimul khatar, irin wannan abu ne wanda yake mai girman hadari. Lakinnahu radiyallahu anhu, sai da shi Allah ya kara ma Abdullahi dan Mas'ud yadda, Allah ya yarda shi. Khafiyahu an takuna qur'ana, yayi tsoron kada su kasance cikin alqur'ani kuma ba alqur'ani ba ne. Wato taka tsantsan tsine ne, yana taka tsantsan kar a sa wani abu cikin alqur'ani wanda ba qur'ani ba. Wa ghayruhu kana a'lama bihima, ya ce wannan shi wanda ba shi ba ya fi sanin wannan surorin fiye da shi. Wa annahuma kanata min alquran, bi ma'ana sauran sahabbai to nan kam sun fi sanin wannan, sun san lalle mu'awwidatan su a cikin alqur'ani bisa ga dalilan da za mu faɗi yanzu. Yace bal ittifaqul jami', ittifaqin dukkan sahabbai ne mu'awwidatan su a cikin alqur'ani, shi ɗaya ne yake ganin ba haka ba. Wa kafa bihi burhanan, ya ce wannan kawai cewa sahabbai gaba ɗayan su sun ittifaqi akan cewa qul a'udhu bi rabbil falaq bi rabbin nas qur'ani ce, ya isa ya zama hujja. Ittifaqin su ya isa ya zama hujja ala ghalat ibn Mas'ud, akan cewa Abdullahi dan Mas'ud ya kuskure. Abdullahi dan Mas'ud sahabi cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ma'sumi ba ne, annabi ne kawai bai kure, amma sahabbai adalai ne, saduƙai ne, amma bai hana su yi kuskure kuma. To Abdullahi dan Mas'ud ya kuskure dan gaba ɗaya sahabbai shi kaɗai da wannan ra'ayi. Ya ce fa riwayatu lil qur'ani annabi sallallahu alaihi wasallam naqisa, saboda kenan riwaya da ya daga annabi sallallahu alaihi wasallam alqur'ani bayan da yake ba cewa ba wanda kai sana babu, to nan kan ta samu tawaya dan ga wani abu bai kiyaye shi ba. Mun bayyana wannan ko? Wal fardu mahma balaga fil ilm wal ma'rifa, malaci mutum ɗaya tilo, duk wanda kai ga ilimi, duk yadda ya kai ga ilimi da sani, duk matsayin da ya kai, fa innahu yafutu shay'un min dhalik, ya ce wani abu na iya kuce masa duk ilimin sa. Dan Allah ya ce wa fawqa kulli dhi ilmin alim, kowane ma'abucin ilimi to akwai wanda ya fi sa ilimi, duk ilimin ka to akwai wanda ya fi ka. Yace wala yardanna fi khatirika, ya ce ko alama kada ka yadda ya shiga cikin tunaninka an ya kuna ma zakara Ibn Abbas, na abin da cewa abin da Abdullahi dan Abbas ya faɗa min annab da Mas'ud, na cewa Abdullahi dan Mas'ud shahida al-ardhat al-akhira, ya halarci wato bijirawa alqur'ani ta ƙarshe, fa alima ma nusikha, sai ya san duk abin da aka shafe, fa kana al-mu'awwidhatan mimma nusikha. Kakka yadda ka sa wannan garanka cewa mu'awwidhatan tun Abdullahi dan Mas'ud ya halarci al-ardh al-akhira, kuma ya tabbatar da cewa wato su mu'awwidhatan su a cikin abin da aka shafe, kada ka sa wannan cikin rayuwarka. Fa innahuma Law kana ta kadhalika fi nazar ibn Mas'ud lakana dhalika aqwa fi hujjati ala nafi ma min al-mushaf. Yace da su mu'awwidatani sun kasance kamar yadda shi Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa, da ya zama wata hujja mai ƙarfi akan kore su cikin Alƙur'ani, da haka din ne. Wala mahtaja an yu'allila nafiyahuma bi kaunihima du'a. Yace da ba wata buƙata ya kan hujjar cewa addu'a ce. Uhi ila Nabi sallallahu alaihi wasallam, aka yi wahayi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, laysa ta bi Qur'ani, ba su da cikin Alqur'ani. Thumma innal mansukha Qur'anun, sannan ayoyin da aka shafe mansukh ai Qur'ani ne, shi ma Qur'ani ne, ko an shafe aya ai Qur'ani ce tun Allah ya saukar da ita. Lakinnahu nusikh, sai dai za an shafe shi. Walaysa hakaza qawl Mas'ud fil mu'awwidhatayn. Yace kuma wannan ba shine magana Abdullahi dan Mas'ud a cikin mu'awwidhatayn ba, shi baya gana suna cikin Qur'ani, kawai addu'a ce aka aiko ma Annabi. Yanzu addu'o'in da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke, Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyi dunya wa adhab al-akhirah, Allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Misali, ai ba ta wasu Qur'ani, ba ta wasu Alqur'ani tare kuma wahayi ne, bi ma'ana Qur'an al-hawa, duk abin da Annabi ya faɗi, in huwa illa wahyu yuha, amma ba za a cikin Alqur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya ce wasu sahabbai ne, kada ku sa abin da ba Qur'ani ba cikin Alqur'ani, kaza da nace ba Qur'ani ba ne, kaza shi Alqur'ani. To shi Abdullahi dan Mas'ud yana ganin gaba ɗaya ba Qur'ani bace. Inda ya tsaya kan cewa mansuha ce, to ayar Qur'ani ce kenan, an shafe ta. A'a, shi cewa ya ba cikin Qur'ani, addu'a ce. Mun fahimci wannan bayanin ko? Yace fa hasil hada, ya ce abin da ake so a tabbatar mana a nan, duk wannan zancen da aka yi ga wanda an natija, anna ibn Mas'ud lam ya'lam, shi Abdullahi dan Mas'ud bai sani ba ne, kuma ba illa bace da bai sani ba ne. Wa ghayruhu alim, wa ghayruhu qad alima, wanda ba shi ba sahabbai su sun sani, shi bai sani ba, su sun sani, shikenan magana ta kare. Shi bai san cewa ba cikin Qur'ani suke ba, su ko sun sani. Bai ya taron nasu a ce shi ɗaya rinjaye su. Wa man alima, ya ce duk wanda ya sani, hujjatan ala man lam ya'lam, ya zama hujja ga wanda bai sani ba, saboda su sun zama hujja a kansa. Wa mimma yubtilu madhhab Ibn Mas'ud fi al-mu'awwidhatayn, ya ce daga cikin abin da ke ƙara ɓata mazhabar Ibn Mas'ud akan mu'awwidhatayn cewa ba Qur'ani ba ne, idafatan ila mukhalafati, ya ce ƙari akan sabawa ce ijma'a amati sahaba, ya saba ma wato gaban mun sahabbai baki ɗaya. Adillatul ukhra, ma ya ce zai ƙara ga wasu dalilai za a ƙara amma masu ƙarfi. Min hada daga cikin su ma tabbata an Nabi sallallahu alaihi wasallam, abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam fil hadith, a cikin hadisi sarahatan, ya ce bayyane ga fili, annahu ma Qur'an, cewa su alqur'an ne, wa annahu kana yaqra'u bihi ma fi salah, shi Annabi ma yana karanta su a cikin sallah. Kaga wannan ta kare, Annabi yana karanta su a cikin sallah. Annabi yana karanta abin da ba Qur'ani ba cikin sallah, yana yiwa? To Annabi gashi yana karanta su. Mi addalili ce kama jaa an Uqba ibn Amir al-Juhani, hadisi ya inganta daga Uqba dan Amir al-Juhani, Allah ya kara masa da, qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce unzila ilayya ayatun, unzila alayya ayatun, ya ce an saukan mana wasu ayoyi, lam yura mithluhunna, ba a taba ganin irin wannan ayoyin ba. An saukan mana ayoyi ba a taba ganin irin su ba, in ji wa in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce qul a'udhu bi rabbil falaq ila akhir sura, qul a'udhu bi rabbin nas ila akhir sura. Wannan hadisi ne ingantacce, Imam Ahmad ya fitar da shi, Imam Muslim ya fitar da shi, Imam Tirmidhi ya fitar da shi, Imam Nasa'i ya fitar da shi, Imam Darimi ya fitar da shi, duka daga hanyar Qaisu dan Abi Hazim daga Uqba da wannan hadisi din. Kai Imam Tirmidhi ma cewa yi hadithun hasanun sahih, hadisi ne hasan kuma hadisi ne kuma sahih. Kun ga ya ka inganci kenan ko? Hadisi ne ingantacce. Yace wa anhu, daga dai Uqba din Ibn Amir al-Juhani, ya ce ittaba'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa huwa rakibun, yana kan wani abun hawa, fa wada'tu yadi ala qadamihi, ya ce sai na aza hannuna akan wato qadam, wato dudduge na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Qultu, sai nace aqri'ni ya Rasulullah, ya manzon Allah, karantar da ni. Aqri'ni ya Rasulullah surata Hud wa surata Yusuf, Yace ya manzo Allah, ina so ka karantar da ni suratul Rum da suratul Yusuf. Fa qala, sai annabi ya ce, lan taqra shay'an ablagha inda Allah, ya ce ba ka karanta wani abu wanda ya kai matuƙa ya fi daraja wajen Allah min qul a'udhu bi rabbil falaq wa qul a'udhu bi rabbin nas. Kun ga me yake nuna mana? Annabi har yake ce suratul Yusuf, ya ce da suratul, ya ce ai ga wanda suka yi su. Dan ba karanta wani abu wanda duk karatun da kai ba karanta wani abu da yake su ba. Qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Kun ga me yake nuna mana? Qur'ani hadisi ne ingantacce. Wannan hadisi sahih, shi ma Imam Ahmad da Nasa'i da Imam Tirmidhi duk sun fitar da shi ta hanyar Layth dan Sa'ad daga Yazid dan Abi Habib daga Abi Imran Aslam daga Uqba dan Amir. Yace wa anu ga dai kari qala daga dai Uqba dan Amir ya ce kuntu aqudu bi rasulillahi naqatahu bis safar, na kasance ina jaye da taguwar manzon Allah, muna cikin tafiya nake jan taguwar, ni a riƙe linzaminta, annabi na sama, ya ka daraja annabi. Yace fa qala li, sai annabi ya ce mani, inji Uqba, ya Uqba, ya kai Uqba, ala uallimuka khayra suratayn quri'ata. Kamar yanzu misali kana tafiya da yaronka sai yayi wani abu ya burge ka, sai ka bari ka bashi, kamar irin abin da aka ce bara ba wani lakani, bari ka bashi wani alkhairi wanda lalle kai mai kyauta wanda babu kamata. Yace in sanar da kai mafi alkhairin surori guda biyu da aka karanta. Fa'allamani, sai ce masa eh. Yace fa'allamani qul a'udhu bi rabbil falaq wa qul a'udhu bi rabbin nas. Yace sai karanta da ni qul a'udhu bi rabbil falaq da kuma qul a'udhu bi rabbin nas. Qala, sai shi Uqba ya ce falam yarani surirtu bihi ma jiddan, sai annabi ya ga kamar bai farin ciki ba, kamar bai farin ciki da abin da ya bani ba. Kamar ka ɗauki wani abu ka ba mutum ka ce riƙe wanga abu yana daraja, sai ga ɗan dutse ne ga cuto in wani abu, shi kuma ya san kima ce. Misali kila ya san wanga dutsen ba irin duwatsun da ya sani ba ne, za a waye gari wata a zo wannan dutse a saye shi da kuɗi masu nauyi, shi ko bai bashi bai gani ɗauke da shi ya san kima ce, shi wani an kawo bai san kima ce ba. To shi ne shi kuma sai annabi ya kamar dai bai farin ciki ba, ga duk wanga abin da annabi ya faɗi, sai ya ji kai rabbil falaq sai rabbin nas, sai ga duk bai farin ciki ba. Falamma nazala salatu subhi, da annabi ya sauka da suna halin ta ya sauka da sallar asuba, salla bihi ma salatu subhi lin nas, sai annabi ya karanta su da sallar asuba ga mutane. Jama'a nan hujjoji ba su isa ba. Falamma faraga rasulullah, ya da annabi ya tsaya nan kuma kun ga karantawa ta annabi tunda har ya bashi bai mai ta ya ƙarƙar ka farin ciki ba, to yanzu zai bi mai dalilai ne nuna abin nan babba ne, kyautar ga ma ba karama ba ce. Ana zuwa sallar asuba, ku yi kima ta sallar asuba, sai annabi ya karanta su. Falamma faraga rasulullah sallallahu alaihi wasallam min as-salati, sannan annabi ya gama sallah ta asuba, iltafata alayya, Uqba ya ce sai ya jiyo gare ni, fa qala, sai ya ce ya Uqba, ya kai Uqba, kaifa ra'ait, ya ka gani? Wato yana so ne, annabi na so ya ga girman abu, ya ka gani? Wato ya dai ga girman wannan abu da ya bashi. Shi ma wannan hadisi ne wanda ingantacce ne, Imam Ahmad da Abu Dawud da Imam An-Nasa'i sun fitar da shi ta hanyar Muawiya dan Salih, wanda ta haddathana Al-Ala ibn Harith an Al-Qasim an Abdurrahman an Uqba, wa akhrajahu Ahmad wa An-Nasa'i. Akhraj Imam Ahmad ya fitar da shi da Imam An-Nasa'i ta hanyar Walid dan Muslim. Imam Tahawi shi ma fitar da shi a cikin Mushkil nasa ta hanyar Bishr dan Bakar, wanda su biyu sun ce haddathana Ibn Jabir an Al-Qasim an Uqba, wa fi riwaya Bishr qawl Al-Qasim, ya ce wata riwaya Bishr ba Bashar ba, ya ce to da Qasim haddathani Uqba ibn Amir, ya ce duka wannan asanidu sahiha, duk wato isnadai ne ingantattu ila Al-Qasim zuwa Qasim, kuma shi Qasim saduqun jayyidul hadith, hadisin sa mai kyau ne. Wa qad sami'a hadha min Uqba, ya ji daga Uqba kai tsaye. Wa ibn Jabir ismuhu Abdurrahman ibn Yazid ibn Jabir, Ibn Jabir da aka ce sunansa Abdurrahman dan Yazid dan Jabir. Yace wa hadha al-hadith alladhi awradtu huna ba'da siyaqi hadithun mutawatir an Uqba, hadisi ne mutawatir daga Uqba, lahu anhu turuqun idda, ya ce yana da hanyoyi daban-daban, la yartabu bi sihhati anhu man yafhamu al-hadith, duk wanda ya fahimci ilmin hadisi ba zai shakka ba kan ingancin wannan hadisi din. Kun ga ana so ana mana dai hujjoji akan cewa dai Abdullahi dan Mas'ud an rinjaye sa, wahami ne ya samu.
Yace wa kana Ubayy bin Ka'ab, Ubayy dan Ka'ab, yanzu an baro manzon Allah, sahabbai ne kuma. Ubayy dan Ka'ab shine wanda muka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce Allah ya ce ka karanta ma Alqur'ani. Yace yanzu Allah ya ambace ni? Yace Allah ya ambace ka. Ya karanta mai suratul Bayyina. An bayyana ko? Kun ga yana da matsayi. To shi Ubayy dan Ka'ab Allah shi kara masa yadda, ya ce hudditha bi mawqifin Mas'ud min al-mu'awwidhatayn. Yace an bashi labarin matsayin da Abdullahi ibn Mas'ud ya ɗauka kan mu'awwidhatayn. Faraddahu bima sami'u min an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi dhalika. Sai masa raddi ga abin da sun kai daga manzon Allah akan wannan. Yace ko alama kai wahami, abin nan ba haka yake ba. To ga hadisi, ya ce fa an Zirr ibn Hubaysh, an karbo daga Zirr dan Hubaysh, qala, ya ce qultu li Ubay ibn Ka'ab, na ce Ubay dan Ka'ab, inna ibn Mas'ud kana la yaktubu al-mu'awwidhatayn. Shi Zirr ya ce Ubay dan Ka'ab, lalle Abdullahi dan Mas'ud baya rubuta mu'awwidhatayn fi mushafi, a cikin mushaf ɗinsa. Fa qala, sai nace ashhadu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi dan Ubay ibn Ka'ab ya ce na shaida lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akhbarani, ya bani labari. Allahu akbar, babban magana. Annabi ya bashi labari. Anna Jibril alaihi salam, Jibril amin alwahyi, wa innahu latanzilu rabbil alamin, nazala bihi ar-ruh al-amin ala qalbika litakuna min al-munzirin. Qur'ani gaba ɗaya wasu sauko da shi. Annabi bai san shi ban ba da Jibril ba. Shi an wasita bi wasitati amin al-wahyi, shine amintaccen wahayi. Qul man kana aduwwan li Jibril fa innahu nazzalahu ala qalbika bi idnillah musaddiqan lima bayna yadayhi wa hudan wa bushra lil mu'minin. Kun ga Jibril ya ce Jibril ya bani labari. Duk Qur'ani muke karanta ta hanyar haka yanzu. Yace qala lahu, Jibril ya ce ma annabi, qul a'udhu bi rabbil falaq. Fa qultuha, ya ce sai na faɗe ta. Yace a'udhu bi rabbil falaq. Fa qala qul a'udhu bi rabbin nas. Yace fa qultuha, kuma na ci na faɗe ta. Fa nahnu naqulu, to mu ma muna faɗi ma qala annabi sallallahu alaihi wasallam, mu faɗi abin da annabi ya ce. Mu ma mu faɗi qul a'udhu bi rabbil falaq, qul a'udhu bi rabbin nas. Jama'a mun fahimci wannan? Wannan shi ma hadisi ne ingantacce. Imam Shafi ya fitar da shi a cikin sunan nasa, Imam Ahmad ya fitar da shi a cikin Musnad nasa, Imam Bukhari ya fitar da shi, Imam Tahawi cikin Mushkil, Imam Al-Baihaqi cikin Sunan Al-Kubra ta hanyar Asim dan Bahdala. Asim dan Bahdala shine wanda Asim da muke karanta riwaya shi ta Hafs, dalibin Imam Hafs, dalibin malamin Imam Hafs shine Asim dan Bahdala. An fahimta ko? Da Abda ibn Abi Lubaba, dukkan su sun ji ga Zirr ibn Hubaysh. Dama riwaya wato isnadin Imam Hafs yana tukewa ne daga Zirr dan Hubaysh da Abdurrahman, Abu Abdurrahman Sulami, haka yake tafiya. In ka bi isnadi na riwaya Hafsu zaka samu Zirr ibn Hubaysh, zaka same shi. Shi kuma daga wa? Daga Abu Abdurrahman Sulami. Shi kuma daga wa? Daga Uthman bin Affan. Haka za ka samu isnadi ne. An mai wannan ko? Yace to Ubay ibn Ka'ab ahad alladhina amara an-nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce shi Ubay ibn Ka'ab ɗaya daga cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni an yi ukhadha anhu al-Qur'an, cewa duk mai son ya samu Qur'ani ya dai Allah ya saukar da shi to ce wurin wayannan, to yana daga cikin su. Wa kana min al-muqaddamin fihi, yana daga cikin wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gabatar, an kaddamar da shi ba'da Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bacin manzon Allah. Wa ilayhi tantahi ba'd asanid ba'd al-qurra'i sab'a, zuwa ga Ubay ibn Ka'ab ne wani sashe na isnadi na qurra'a sab'a yake tukewa, ka Nafi', kamar qira'an Nafi', wa Ibn Kathir da qira'a Ibn Kathir, wa Asim da qira'a Asim, wa Abi Amr al-Basri da qira'a Abi Amr al-Basri, su suna tukewa ne ga Ubay ibn Ka'ab. Wa hiya ala wifaqi hadha al-mushaf, kuma dukkan wa'annan suna daidai da abin da wannan mushaf da muke karantawa, wa fihi al-mu'awwidhatan, kuma cikin mushaf da muke karantawa akwai mu'awwidhatan. Yace kama annal ma'thura annal mu'awwidhatayn kanata fil mushafain, ya ce kamar yadda yake abu wanda yake sananne ne, akwai athari wanda ke nuna cewa mu'awwidhatayn sun kasance cikin mushaf din Ubay ibn Ka'ab. Na'am, ya ce haka yake. Kana Ubayyun, shi Ubayyu ya kasance rubbama qara'a bi ba'd al-mansukh min al-Qur'ani, ba ma ki ya karanta daga cikin mansukh abin da ke an shafe sa. Wa rubbama kana dhalika fi mushafi, ya ce ba ma ki da wannan ya kasance a cikin mushaf ɗinsa, illa anna Mas'ud lahu ma bi hadhihi al-hujja. Yace saboda Ibn Mas'ud bai raddin mu'awwidatayn ne da wannan hujja, bai ce ai mansukhai ba ne, cewa ai dai ba su Qur'ani ba gaba ɗaya. Bai magana naski ba shi gaba ɗaya. Da magana naski ne sai ce to shi Ubay ibn Ka'ab ya tabbatar da cikin Alqur'ani ne kuma an shafe su. To ba shi cikin hujjar Abdullahi dan Mas'ud babu naski a ciki, cewa ya addu'a ce ba ma cikin Qur'ani suke ba. Faqama bi hadha alladhi naqalahu al-qurra'u an Ubay, sai ya zama abin da qurra suka karbo daga Ubay ya tabbata ya tsayu. Wa ma zakarnahu anhu ha huna min riwaya, ya ce abin da mun ka ambata daga shi Ubay a nan wurin na riwaya hujjatun, hujja ce mai ƙarfi, li ibtali qawl Ibn Mas'ud, dan bata zancen Abdullahi dan Mas'ud bi nafihi ma min al-mushaf, na cewa ba cikin Alqur'ani. Yace min al-ma'lum, ya ce kamar da yake mun riga mun sani ko abu ne sananne, min siratu Ibn Mas'ud, na sira tarihi na Abdullahi dan Mas'ud, anna Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki, qayyada lahu ashaban min ba'di, Allah ya bashi wato sahabbai daga baya ne, min sadat tabi'in, daga cikin manyan manyan tabi'ai, qamu bi ilmi, wanda sun tsaya akan ilimin sa. Falam ya'ti an ahadin min ha'ula'i, amma sai gashi sahabbai ne, ɗalibai na shi Abdullahi dan Mas'ud, ba a samu ɗaya daga cikin su ba muwafaqatu Ibn Mas'ud fi ra'yi hada, wanda ya bi malamin sa. Ba a samu wata riwaya ba daga wani ɗalibin ɗan Mas'ud wanda cewa shi ya taka wannan wurin. Kenan kaga shi ɗaya ke ɓanta da kuma su ma sun gano wahami ne, sai sun bashi da ra'ayi ne. Mimma yu'akkidu shuzuz, da gaskiya abu da ka tabbatar mana cewa kenan shi Ibn Mas'ud ya zama shadhi akan wannan, wal ghalat al mutayaqqana fi, wanda ya samu kuskure wanda ke tabbas ya kuskure akan wannan. An bayyana wannan ko? Yace fa an Ibrahim an-Nakhai wa ilayhi al-muntaha fi ilmi Mas'ud. Yace an karɓar ga Ibrahim an-Nakhai, wanda kuma Ibrahim an-Nakhai shi ilimin dan Mas'ud da an ce kaza, duk abin da ya yaɗu daga dan Mas'ud to za ga Ibrahim an-Nakhai ne, shi an mayan babban ɗalibin sa. Qala, shi Ibrahim dan Mas'ud, Ibrahim an-Nakhai ya ce, qultu lil Aswad, na ce ma Aswad, min al-Qur'ani huwa, shi mu'awwidatan suna cikin Al-Qur'ani? Qala na'am, sai ce kware ku. Ya'ni al-mu'awwidatayn, ya tabbata cewa suna cikin Al-Qur'ani. Abin da sa aka tsawaita zance akan wannan, na ka samu wani mushriki mustashriqi ko wani mulhidi ya ce ma ai Qur'ani ma akwai abin da aka sarrafa, sai ya kawo wannan magana ce. To ga hujjoji akan wannan. Shi yasa ga malam ya tsawaita, har yanzu bai ƙara magana ba, har yanzu bai ƙara magana ba, sai an kai ƙarshen wannan, wato wannan fasli magana ce yake yi dan ka samu hujjoji masu ƙarfi, ko da zai tunkare ka da magana cewa wani mulhidi ya ce ma ai Qur'anin ma kaza, ko ka samu wani ɗan Shi'a la'anan ne wani zai cewa kaza, to ga hujjoji waɗanda za ka ba shi ingantattu. Jama'a mun fahimta? To Allah subhanahu